To Allah yakan rubuta masa ladan wannan aikin. Saboda haka Allah ya rubuta musu ladan ayyukan da suka gabaki ɗayansu. Kuma kamar yadda na faɗa baya cewa duk mutumin da kaga Allah ya kawo shi wannan wata na Ramadan, musamman mu ɗin nan da Allah ya mana karamci ya kawo mu wannan wata na Ramadan, gashi yau har mun kai azumi guda ɗaya tare da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma abin da zai ba wa kowa farin ciki shine duk wanda ya ga Allah ya kai shi jiya aka ce an ga wata, kuma ya ga har yau Allah ya kawo shi a kai azumi ɗaya, ya gode wa Allah, domin yana cikin list ne na mutanen duniya, ba list na mutanen garinsu ba. Allah yakan yi list dama na mutanen da Allah zai kawo su wata Ramadana sai kwana ɗaya su mutu, wani kwana biyu, wani kwana uku, wani kuma sai ya kai har ƙarshe yana cikin list. Muna fata Allah ka sa muna daga cikin list da za mu kai ƙarshen wannan wata in ka kaddara, in kuma ba kai mu lokacin ba, Ubangiji Allah ka gafarta mana kuma ka ba mu ladan niyya da muka yi. Kuma gashi har Allah ya yi mana izini, ya yi mana izini muka ɗauki wannan azumi, gashi har mun kai shi azumi na rana guda na watan Ramadan. Saboda haka mun gode wa Allah. Inda za a ce ƙaramar hukumar Misau ce ta ce za ta raba wani abu mai tsoka, wani tagomashi ko wata kyauta mai yawa, sai wani zo ce ai mun gan sunanka a cikin list, irin farin cikin da za ka yi ba kankani ba ne ba. Za ka yi ta murna ka ce a'a, yanzu a karamar hukumar ni ma suna na fito, a ce ai sunan ka fito a cikin list, sai ka yi murna ka ji daɗi. Ko a ce a gidan mai girma Ciroman garin nan, a ce a nan ne aka je Ciroma yau yana raba wani abu mai tsoka, sannan kowa ya zura ido yana son a bashi, sai aka ce ai an ga sunanka a cikin list a ƙofar gidan mai girma Ciroma. To ko shakka babu farin ciki za ka yi. To balle a ce gashi sunanka ya zo a cikin list ɗin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mala'iku suka zana sunanka, kai makana daga ciki. Wani ba abin godiya ba ne? Abin mu gode wa Allah ne subhanahu wa ta'ala da Allah ya kawo mu, gode masa, mu yi murna, kuma mu yi ta addu'a, mu dage muna addu'a. Muna fata Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓa mana abin da muka yi, kuma muna fata Ubangiji zai gafarta mana a cikin wa'inda alkawari zai gafarta musu a cikin wannan wata na Ramadan. Domin Allah ya yi alkawari ma wannan al'umma cewar da yawa daga cikin mutane waɗanda suka yi azumin watan Ramadana Allah zai gafarta masu. Allah zai ce wane ka zo cikin list na gafarta maka, wane kai ma ka zo cikin list kai ma na gafarta maka, wane kai ma na gafarta maka. Inna Allah la yukhlifu mi'ad. Allah ku bai saba wa alkawari a ce ya gafarta maka, ya yafe maka, kuma sannan a ce Allah ya fasa. Allah baya fasawa. In dai ya gafarta maka to ka gafarta. Kuma kamar yadda muka sha faɗa, Allah subhanahu wa ta'ala masoyinmu ne, ya fi iya da baba, ya fi iyayenmu sonmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mu son ka yadda muke son kawo mu, ya fi mu son mu. Yadda kai kake ji kana son kanka, Allah ya fi son ka fiye da haka. Sannan duk abin da kake shirya ma kanka na alkhairi, Allah subhanahu wa ta'ala yana shirya maka shi fiye da yadda kai kake tunani, fiye da yadda kake tamani. Domin mai? Saboda shi ya halice ka, babu wanda Allah baya son sa. Sai dai kawai in mutum ya ƙi Allah, amma Allah yana son sa. Inda baya son ka ba zai halice ka ba. Ko kai bai hude ne, ya halice ka dan yana son ka, dan Adamu ne. Sai dai kawai in ya ce ga abin da nake so ka fandare, amma soyayya Allah yana so. Mun gani a cikin tarihi Fir'aun, lokacin da Fir'auna ya lume a cikin ruwa, a cikin teku, a lokacin ya tabbatar da cewa da'awar Annabi Isa, Annabi Musa alaihi salatu wasalam gaskiya ce. Ya tabbatar da shi ba abin bauta ba ne, ya tabbatar da shi ba rabbu ba ne. A nan sai aka ce sai ya fara kiran Musa. Da ya ga hallaka sai ya dinga kiran Musa, saboda da Musa ya yi zamani yana ya Musa, ya Musa, ya Musa, sai da ya kira Annabi Musa sau 70 yana can a cikin. Annabi Musa ya sani ne? Ai bai sani ba. Bayan Fir'auna ya hallaka, Allah ya gaya ma Annabi Musa, Allah ya ce Musa, Fir'auna sau 70 yana kiran ka, yana neman agajinka, inda ya kira ni sau ɗaya ni da na amsa masa. Saboda soyayyar da Allah yake kowa. Ya ce da ya kira ni sau ɗaya da ya ce ya Rab, ko da ya ce ya Allah, Allah da ya amsa masa. Da sai ce labbaika ya Fir'auna, sai ya amsa masa, kuma sai ya karɓe shi, sai ya sa cikin aljanna. To amma ya riga ya shigo gargara. Amma da a ce bai shigo gargara ba, ya kira Allah sai ya amsa masa. Saboda innal ibratu bil khawatim, al ibra bil khawatim, domin ƙarshe ake dibawa ba farko ba tsakiya ba. Dalili kuwa da ake duba ƙarshe, baffan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zai rasu, yana kwance a gadon mutuwa. Manya-manyan kafuran Makka su zo sun kewaye shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda soyayya da tausayi da jinƙai da rahama, kamar yadda Allah ya ambace shi, ya zo gurin baffansa yana baffa, ya baffa, ya ammi, qul la ilaha illallah ahaju laka biha yawm al-qiyamah. Yace ce ne la ilaha illallah. To kun ga kenan al-ibratu bil khawatim. A lokacin tunda gargara bata zo masa ba, da ya ce la ilaha illallah da Allah ya karɓe shi. Wannan dai duk ana nuna soyayyan Allah ne ga duk wata halitta da ya halitta. Allah babu wani wanda yake ki, babu shi. Masoyin komai ne, masoyin kowa ne. Da duk yadda ka ganka, ka kallaci kayanka, to ka tabbatar da cewar Allah subhanahu wa ta'ala yana son ka, ya halice ka ne ko ya barka haka ne saboda wata hikima tasa subhanahu wa ta'ala. In ka ganka dogo, in ka ganka gajere, ka ganka fari, ka ganka baki, ka ganka kakkaura, ka ganka siriri, ka ganka talaka, ka ganka mai arziki, ka ganka malami, ka ganka mahaukaci, ka ganka kowane irin yadda ka ga sai kanka, to Allah ya san dalilin da ya sa halicce ka, kuma yana son ka, kuma ba barin kai ba, bakin kai ba, ba ya fifita wani akan ka ba ne, wata hikima ce yasa yayi haka. Zamanin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, sai wani mutum ya zo yana wuce, sai ga wata karya ta mata baka, bakar karya, irin butsayi ɗin nan, gashi yayi mata yawa, kuma ga ta yar gajeriya, yar kumama haka. To saboda reni sai ya tofa mata yawo, ya ce kai da Allah gafar tabri, ya kore ta, ya tofa mata, ya kore ta yar karya. Karya ta matar kare kenan. Sai Allah subhanahu wa ta'ala bisa rahamarsa sai ya kira Annabi Nuhu ya ce kaga ga wani mutum can wanda ya ga wata karya, ni na halice ta, amma saboda reninta ya rena ta, ko ya rena ta ko ya rena ni, ni ya rena ko ita rena. Sannan sai ya tofa mata yawo ya kuma kore ta. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce gaya masa, qul li hadha ar-rajul a yu'ibu as-sani'a aw as-sin'a, a yu'ibu as-sin'ata aw as-sani'. Shin wanda ya wannan kariyar yake aibatawa ya tofa mata yau, ko ka kariyar ce ya ga ba iya yin ta ba sannan shi yasa tofa mata, wa yake yi wa haka? Ki tambaye shi wa yake yi wa. Kun ga fa kariya ce. Allah ya halice ta yadda ya halice ta haka yake so, kuma ya halice ta saboda wata hikima. Saboda haka dan adam karkare na kanka duk inda kake, duk irin halittar da Allah ya ba, karkare na kanka. In ka kallaci kanka gode ma Allah, shi ya san abin da ya sa halice ka. Inda baya son ka ba zai halice ka ba. Saboda haka to ga kariya dai yadda yar burwatsayi da ita, yar baka, yar kumama, yar gajeriya, mara kyan, to amma yana tofa mata yau yana rena ta. Allah ya ce tambaye shi, ayu'ibu sin'ata aw sani, Shin karyar da aka yi na yi ita yake ganin cewar ba iya ba, wanda ya bai iya ba? Ko ku wanda ya yi din yake aibata ba ce bai iya ba? Saboda haka Allah na son kowa, saboda soyayya mu musulmai Allah ya kawo mu wannan lokaci kamar yadda muka faɗa, ya samu a cikin list, har ya samu kai azumi guda, kuma sannan tare da izinin su, domin ɗan adam baya iya komai sai da izinin Allah. Sai Allah ya masa izini, ya yarda, ya ce isan na ɗan adam ya yi shi. Babu wanda yake da katabus a duniya, babu shi. Duk cikin halittun Allah babu wanda yake da katabus, babu shi. Imam Malik Shi'arawi a wajen wasu batutuwa da yake na girmama Allah yake cewa maganan Allah ce, Ibn Adam la taqlaq min tadabir al-bashar fa aksa ma yastati'una tanfiza hukm Allah wa iradatihi. Yace ya dan Adamu, kada ka kuskura kai bakin ciki da wani yake shirya maka, wasu suke shirya maka. Duk abin da wani ke shirya maka, kai bakin ciki. Aure ne kake nema, aure kike nema, sai wayansu masu hasada, wayansu masu gulma, wayansu masu tsiri don hana ka ko don hana ki auren, kar kai bakin ciki. Aiki kake nema, wasu ke kulla maka bakin ciki, ya zamanto a'a, wani makaranta kake nema, admission kake so a wani, wani suka zauna to ya ce malamin ya ce to aksa ma yastati'una, duk wanda suka zauna don su yi maka gulma ko don su ci mutuncin ka ko don a hana ka ko don a baka ma, ya ce aksa ma yastati'una tanfiza hukumallahi, ƙarshen abin da za su iya, ƙarshen abin da za su shine su zartar da hukuncin Allah, sai dama Allah ya yarda ai haka. Wallahi bai yadda ba zai yi ba, da kuma iradarsa. To saboda haka dan adam ka ji daɗin ka, kwantar da hankalinka, ka ci gaba da bautar wanda ya sa ka bauta masa, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Ya tanadan maka da gidan da yake ma ya tanadan maka da gidan da ni'ima da abubuwan kallo da abin morewa da abin jin daɗin wanda ido bai taɓa gani ba. Fil jannati ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi basharin qat. A cikin aljannar Allah, wannan aljannar da jin labari wani lokacin ira wannan me sunan mai karatu Qur'ani nan saurayin na can wanda ya karatu a Sudan ɗin nan, na da cin Qur'ani na dan saurayin nan fari da zamani wanda yake ta karance karancen, mai sunan shi can na Ethiopia ɗin nan, Hafiz na Afif. To kaga wani lokacin da aka ga yanzu Afif suna sa kira'ansa abin nan ko a Facebook ko a TikTok ko da makamantan, zaga abin an sa ana nuna waɗansu gidaje masu ban sha'awa kamar ba a duniya aka yi su ba. Inda yake kira a yawanci ana ɗaukowa saboda a jawo hankalin mutane su Alƙur'ani, shi yasa suke sa wannan, ba wai don a so duniya ba ne ba. Wanda ba sa san Alƙur'ani in sun ji murya kuma suka ga irin wannan kwalliyar, sai abin ya ba su sha'awa, sai su yarda da Alƙur'ani da yawa daga cikin mutane. To in ka kallaci wannan sai ka tuna cewa kai fil jannati ba mala wannan ido ya gani, sannan kuma zuciya tana iya kwatanta wannan. To a cikin aljanna, kawar da take cikin aljanna ido bai taba ganin ta ba, kunne bai taba jin labarin abin da yake cikin aljanna ba, ko a gurin annabawa ko a gurin mursalai ko a gurin mala'iku, ba wanda ya taba jin labarin abin da yake cikin aljanna sai da in Allah ne ya faɗa da kansa cikin Alqur'ani, ko in ya ga manzansa sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi. To an tanadar mana da wannan duka gaba ɗaya. Saboda haka dalilin da yasa muke wannan ayyuka kenan. Muna fatan Ubangijin Allah kai mana jagoranci, ma Allah ka taimake mu. Za mu tashi inda muka tsaya bara cikin Suratul Baqara, kamar yadda Baba Abubakar ya rubuta kullum shekarar shi ke tunatar da ni, domin ni na manta mata nake a dasu za ta tashi, sai ki ga mai ce ashe mun kama Bakara ma har mun kai wajen aya ta 125, yanzu sai mu tashi kan ta 126.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. Allah subhanahu wa ta'ala yana ba da labarin wannan babban manzo, babban jakadan Allah, shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wanda Allah da kansa yana ce ma annabi: wattabi millata Ibrahim.
واتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Allah yana cewa wattabi millata Ibrahim hanifa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai ma da kai da al'ummaka ka bi aqidan nan ta Annabi Ibrahim, domin ita ce hanifiya, tsayayyar aqida wacce ba ta da gurin karkacewa, aqida wacce take da gaskiya ba ta da gurin kushewa. To ka bi wannan. Kaga kenan ko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya sanya shi da bin aqidar Annabi Ibrahim. Ya faɗi haka a cikin Alqur'ani gurare da yawa, ba wannan ba. To labarin Annabi Ibrahim din, wa iz qala Ibrahim, annabi ga yawa wannan al'umma ka lokacin da Annabi Ibrahim ya ce rabbi ij'al hadha baladan aminan, Allah ka sanya wannan wani gari ne mai cikakken aminci. Wannan baladin aminan din shine Makka. Annabi Ibrahim ya yi addu'a ma zurriyarsa da kuma sauran waɗansu al'ummomi waɗanda za su zo daga baya, ya yi musu addu'a da zaman lafiya da aminci. Ka sanya wannan gari baladan aminan, da gari ne wanda yake mai aminci. Sannan warzuq ahlahu min samarati, Allah ka arzuta ahlin wannan gari daga 'ya'yan itaciya, su samu 'ya'yan itaciya. Man amana minhum billahi wal yawmil akhir, wanda ya imani da gare su da ranar lahira. Allah kaga abin da addu'a kenan, Allah ka arzuta wanda suka imani. Qala, wasu malamai suka ce wannan qala din maganan Annabi Ibrahim da suka ce maganan Allah ce, amma mu za mu fassara shi akan maganan Allah dan ya zamanto man kafara ya zamanto fi mahallin nasbin, ya zamanto yana mahallin nasba ne, sai mu ce qala wa man kafara, mana arzuku ana man kafara. In ka ce arzuku man kafara kenan shi fi mahallin nasb, zan arzurta wanda ma yi kafirci din, shi ma sai na arzuta shi. Annabi Ibrahim, ba wai sai mun ne kadai ba. Saboda ko wannan arziki da ko gan shi, Allah yana ba da shi ga kowa. Inna Allah subhanahu wa ta'ala yu'ti al-mala liman yuhibbu wa man la yuhibbu, walakin la yu'ti ad-din illa liman yuhibbu. In dai dukiya ce, Allah kowa ma zai bashi. Kusan wanda ya fi kowa dukiya ma a duniya da sai aka ce mutumin Rasha ne, mutumin Rasha. In ma an wuce shi dai, da shi ne mutumin Rasha, kafiri ne mai aƙida ta communism, ɗan communist ne. To kenan kun gani shi Allah subhanahu wa ta'ala duniya ba komai bace a gurinsa, dan ya baka shi ba komai ba ne. Kai kake tingawo ka dinga cewa Allah bibita ni, yau na zo miloniya, yau na zama kaza. A gurin Allah kai ba kowa ba ne kai. Kawai ka bi shi, shi abin da yake so kenan. Law kanat ad-dunya tazinu janaha ba'udatin ma saka kafiran sharbata ma, ma saka Allahu kafiran sharbata ma. Allah subhanahu wa ta'ala a gurin sa ya ce inda duniya ta kimanta darajanta da mutuncinta ya kai ka fifikin sauro a guri na, inji Allah, ya ce to ba zan ba wa kafiri ruwan sanyi ya sha ba, mummuni zan baiwa. Amma tun da yake ita duniya a gona ba komai wace, kowa ma zan ba shi. Je ka shi ne ya ce arzuqu man kafara, in ya zamanto kamar yadda suka ce a mahallin nasbi ne, ko kuwa ya zamanto wa man kafara ya zamanto mubtada ne, amma kuma mubtada da kuma bi shar'i, wanda ya zo da shar'i. Fa umatti'uhu ya zamanto shine khabari kuma jawabu shart, sai ka ce wa man kafara fa umatti'uhu.
In ya zama ta mubtada, sai ka ce ai wanda ya kafircin ma zan jiyar da shi daɗi ɗan kankani. In dai daɗin duniya ne, wallahi ɗan ƙarami. Duk abin da ka samu a duniya, wallahi tafiya zaka gaba shi, ko menene. Babu wanda ya fi mutuwa ma da bakin ciki irin wanda ya zo ya yi gida na garari, na ku zo ku ga, na gidan tsere sa'a, na fi sa'a, na fi wane, na gidan alfahari. Ya gina gidan, ya zo ya auri mata irin wanda ransa yake so. Allah ya ba shi dukiya kamar yadda yake so, ya ba shi duk abin da yake so, sai malakul mautu sai gashi ya zo, sai mala'ikan mutuwa ya sauko a kansa. Wannan shi fi komai bakin ciki, zai tafi ba duniya. In bai yi sa'a ba kuma, mala'ikan mutuwa na ɗaukansa, kuma lahira ta zama to ita kuma ba ta kyawu ba. Allah bai hana mutane su mallaki dukiya ba, komin yawanta, in dai za su yi abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce su yi, ya yarda. Amma ya baka dukiya, ya baka kawa, ya baka zina, ya baka duk abin da kake so. Inna Allah la yumli lizzalim hatta idza akhadhahu lam yuflithu. Haka Allah yake yi ma azzalumai, ya ba su komai da komai. Ya zo cikin wani hadisi cewa Allah, in kaga Allah yana ba mutum abin da yake so cikin kwanciyar hankali, abin da yake so, ya zagi wanda yake so, ya taka wanda yake so, mai takalmin ƙarfe, ya zagi wanda yake so, ya duk abin da ya ga dama, shi ba jin tsoron kowa, ga dukiya, ga duk abin da yake so, kuma sannan shi yake faɗa a ji. To kar ya yi tamanin alkhairi ne. Inna ma numli lahum liyazdadu isman. Allah jinkirin da yake ba saboda ya ta ƙara je ta ƙara zunubi ne, zai je ya samu Allah. Ko shekara 1000 kai, ranar da malakul maut ya sauka, sai ka ɗauka ba ka wuce sakan ɗaya a duniya ba. In dai wannan duniya ce, sakan ɗaya za ka ɗauka ba ka wuce ba. Saboda haka duk abin da Allah ya baka, ka yi abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ai. To Allah ya ce to summa aqahu ila azabin nari, sannan kuma in tilasta masa zuwa ga shiga azabar wuta. Wa bi isal masiru, tir da zamanta makoma wutar jahannama, tir da zamanta makoma. To kun ga a cikin wannan aya, ku gane Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya roƙi arziki. Annabi ne fa, annabi ne. Sau da yawa za ka ga mutane suna cewa, sai ka ga mutum in talauci ya dame sai ce ai mun gaji annabawa, wai annabawa talakawa ne. Wallahi Allah bai taɓa yin wani annabi talaka ba. In kana son ka duba cikin littafin Alfatawa na Imam Suyuti a cikin mujalladin farko, ya ce duk wanda ya jingina wani annabi talauci, ya ce to kuma ya bar addinin musulunci, ya sake tuba. Na karanta wannan tun ina yaro. Babu talakawa, babu wani annabi talaka, sai dai ka ce masu yawan kyauta. Annabi Ibrahim ba shi ne ya bako ba yanka dan yanka masa sa? Kai yanzu in kai bako baka san shi ba, za ka yanka masa? To shi daga baki sun zo bai san su ba, kawai sai ya ce a je aka masa a yanka. Kaga wannan al'adarsa kenan, saboda arzikin da Allah ya masa. Duk annaba gaba da suna da arziki. Kar wani ya kuskura ya jingina talauci ga wani annabi daga cikin annabawa, balle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ce wai talaka ne, ƙarya ne. Annabi ba talaka ba ne, mai yawan kyauta ne, kamar yadda iska take kadawa, haka suka faɗa, musamman a cikin watan Ramadan. Inda zaka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam miliyan 100, ka zo ka yi gaisuwa, ka ce ga wannan na kawo maka, na baka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ƙarfe 6 na safe, to in 6 na yamma ka zo, ko taro ba za ka tadda ba a gidansa, ko taro ba za ka tadda ba a gidansa, duk ya ba da shi. Matarsa Aisha, wadda ta koya a gare sa, ta ɗauki azumi ta kai, ba na watan Ramadana ba, azumin lafula, sai aka mata kuɗi wajen dirhami 400 aka kawo mata, ba dinari ba, dirhami ƙaramin. Kyauta aka kawo mata, sai ta ga bai wata ko a bar yancin ta, Barira, ta ce ki kira dan rarraba ga matalauta, ta iba ta kai can, ta iba ta kai can. Sai mareci yayi, lokacin shan ruwa ya kusanto, sai Aisha ta kira wata, ke zo. Ta zo ta ce da Allah ba yan kuɗaɗen da ka mana inda saura da yake dan siyo mana kayan abin buɗe baki. Ta ce ko taro babu. Ta ce madalla, na gode Allah. Kai za ka yi haka? Za ka yi? Da ko malam ba zai haka ba, zai iya ba, balle malaman yanzu. To saboda haka babu wani annabi talaka. To yanzu dai gashi kun ga Annabi Ibrahim yana roƙo, yana roƙa wa mutanensa arziki. Warzuq alahu, ba haka ya ce ba?
Babu wani bala'i a duniya, babu shi wanda ya wuce talauci, babu shi, babu. Duk ƙasashen da suke cewa su kansu super powers ne, arziki suke da shi. Inda babu arziki ba su zama super powers ba. Kuma ko a nan wanda yake da arziki ya fi kowa, ba haka ba ne ba? Duk wanda yake da arziki ya fi kowa, shi ake kallo, shi ake jin maganarsa, shi ke cewa a yi, shi ke cewa a bari, shi ke nunawa, shi. Saboda haka talauci bala'i ne. Shi yasa kul a'a to kai kace annabi yana talaka ne, shi kuma yana ce Allahumma inna a'udhu bika minal faqri, minal faqri. To haka yake faɗa kullum, yana ce Allah ka raba mu da talauci. Kullum annabi haka yake faɗa cikin addu'o'insa, ba ɗaya ba biyu ba uku ba. To ga Annabi Ibrahim yana roƙon, yana cewa Allah ka arzuta mutane na da kuma waɗanda su zo bayan mu ne, Allah ka arzuta su. Allah ya ce a'a, in dai arziki ne zan ba kowa ma, kowa ya nema zan ba shi. Ba hana ka neman arziki ba, ta hanyar da Allah yake so. Allah ya ce shikenan.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Kuma har yanzu Allah yana magana a kayan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, ya ce wa iz yarfa'u Ibrahim alqawa'id min albayt. Kuma annabi in an ce nan ga ma al'ummar ka lokacin da Annabi Ibrahim ke daga harsashen ɗakin Allah, wa Isma'ilu da ɗansa ibn annabi Isma'il, lokacin da za su gini za su daga harsashi na ɗakin Allah. Wannan ɗakin Allah wanda kuka sani, wanda muke zuwa gurinsa in Allah ya ba mu dama muke ziyartar sa wajen umara da aikin haji, shine ake magana a kayi yanzu. Wanda labari ya zo, Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya wa mala'iku lokacin da bai halicci kowa ba, bai halicci annabi Adam ba, sai Allah yake ga mala'iku ya ce musu inni ja'ilu fil ard.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala a lokacin da ya ce wa mala'iku wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah ya ce ma mala'iku zan sanya halifa. Halifa, in an ce halifa, ai watakila ko wani kenan, ko ana halifa ne babu wani? In an ce halifa, ai wannan halifan wane ne wanda ya mai gado ko ya mai gurbi, ba shi na ake ce halifa ba? To wannan shine Sha'arawi ya faɗa, yake cewa ko da bai fito ƙarara ba, gabanin halittar annabi Adam alaihi salatu wassalam akwai wasu halittu da Allah ya halitta, wanda dai ko da ba ga mana su ba, amma dai in ka karanta wasu littafai na Isra'iliya kamar Imam, kamar wanda suke magana tafsirai, kamar Khazin, kamar Bagawi, kamar sauransu, zaka ga suna cewa Allah ya halitta, ya halicci jinnul awwal, jinnul sani, jinnul salis, rabi, har zuwa jinnul sabi. Suka ci ya halicci su Banu Jan, su wane ne, ga sunan dai suka yi ta faɗa, amma da maganganu na Isra'iliya ne. Amma Allah ce ma mala'iku ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya wasu masu mayewa bayan waɗansu, su maye waɗansu. Sai mala'iku ce a taj'alu fiha man yufsidu fiha? Allah yanzu ka sanya masu barna a cikin ƙasa? To kenan ka gashi sun san akwai da suke barna kenan. Ba an ce wai ruwa baya tsami banza, ko ba haka Bahaushe ya ce ba? Sai suka ce wai ka sanya masu barna a taj'alu.
Yanzu zaka sanya wayanda suke barna a ciki, masu zubar da jini, wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Ga mu muna tasbihi, ga mu muna hamdala, ga muna gode maka, gashi muna girmama ka, gashi muna komai. Allah ya ce qala inni a'lamu ma la ta'lamuna. Allah ya ce kai, ni fa na sa abin da ba ku sani ba. Ai ba shawara ku nake nema ba, labarin nake ga muku zan sanya halifa, ba shawara na nema balle ku zo ku ce min kaza. To a nan mai tafsirin Imam Al-Qurtubi, Allah ya masa rahama, a cikin tafsirinsa sai ya ce mala'iku daga nan sai suka ga kamar su Allah ya fusata. Daga nan sai suka je ƙarƙashin al'arshi suna dawafi. Duk yawan sai da suka suna kewaya, ba za a ce an kewaya al'arshi duka gaba ɗayansa ba, kai sama. Suna kewayawa, kewaya, suka kewaya kusa bakwai, sai Allah ya ce masu to yanzu na yarda da ku, kun kewaya saboda in yarda da ku akan magana da kuka faɗa, na yarda da ku. To ku sauka ƙasa, ku je ku gina min wani ɗaki wanda wayannan halittun da zan yi su, al'ummar da zan kawo su ma, duk wanda ya laifi ya je ya kewaye ɗakin, ya kewaye ɗakin yana tuba, ni kuma zan karɓi tubansa kamar yadda na karɓi tuban ku. Haka shi mai Kurtubi ya faɗa. To dalili kenan sai mala'iku suka sako suka zo suka gina ɗakin Allah, wanda shi ne ake kiransa Baitul Ma'mur. Suka gina shi, Allah ne san irin ginin da mala'iku suka gina, kuma a nan gurbin ɗakin Allah ne suka gina shi. Amma lokacin da Allah ya kawo ruwa, sai shi kenan sai Allah ya ce mala'iku su ɗage shi. Ko kuma lokacin da Allah zai mulmula ƙasa, sai ya ce mala'iku ku ɗage shi. Da duk ko ina ruwan ne, sai ya ce ku ɗage shi. Suka ɗage wannan masallaci yayi sama, yanzu yana da daidai ɗakin Allah can sama, Baitul Ma'mur, wanda duk garin da ya waye wajen mala'ika 70,000 ne suka zuwa su je su ziyarce su yi lafila su tafi, ba sa gida ba gobe ma su jibi haka har abada. Walillahi junudu samawati wal ard wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Ba wanda ya san iya yawan halittar Allah subhanahu wa ta'ala. In ka Musa ka fita bayan garin ku ka je ka dubi bishiyoyi da ciyayi wanda Allah ya su, ga sunan masu yawa, duk duniya haka suke. Duk lissafin dan adam ba zai ƙirga bishiyoyin da Allah ya sa ba. Duk lissafin ka a local government, a ce a tambayi chairman ko mataimakin chairman ko wani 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 wane ne wane ne, a ce masa bishiyoyi da suke karɓar hukuma guda nawa ne, ko na garin su ba zai faɗa ba. Walillahi junudu samawati wal ard. Shikenan mala'iku shine suna sallah a Baitul Ma'mur suna tafiya. Bayan Allah ya daha ƙasa, ya mulmula ƙasa, komai ya ci gaba, sannan sai Allah subhanahu wa ta'ala, ɗaya daga cikin riwayoyi suka ce sai Annabi Ibrahim Allah ya ce zo gina. Ko da wasu masu tafsirai sun ce Annabi Adam ma ya gina, amma mu ajiye maganar Annabi Adam, sai Annabi Ibrahim wanda Allah yake faɗa a cikin Alƙur'ani, ya ce zo ka je ka gina ɗakin Allah. Annabi Ibrahim ya zo da shi da ɗansa da matarsa Hajara. Ita Hajara ba Afirka ya ce, yar Afirka ce. Shine yasa Sheikh Bele, Allah ya gafarta masa, ya ce mutanen Afirka suna da daraja a gurin Allah, suna da daraja. A America ya faɗi wannan magana a gurin wani MD na Voice of America, wani manajan director na gidan rediyon America. Sheikh Bello ya je, ɗan Kano ne, ɗan abin nan ne, ɗan Jigawa ne, a nasu ƙauyen Jigawa, amma dai a cikin garin Kano har ya mutu. Malaminmu ne. Sai yana tafiya America duk watan azumi yana zuwa America. Wata rana sun kawo shi Voice America, ya zo zai taho Najeriya, suka ce zo malam mu je Voice, ba zan aje a yi hira da kai abin nan, ka kai sakonnin da zaka faɗa. Shine ya ce to. Da ya zo sun zauna a ofishin manajan director, Turawa ga sun yi jere a nan, ga manajan director akan kujera, Sheikh Bello ya zo ya zauna nan. Sai ya ce wa manajan director, ya ce kuna aibata mu mutanen Afirka, duk da ku da Laraba kuna cewa mu baƙaƙe, ku ne farare. Duk Turawa suka yi shiru. Sai ya ce to bari in ga muku, duk duniya babu fari ko mutum ɗaya. Ha, sai suka fara gyara zama ana kallonsa. Ya ce babu fari a duniya. Sai ya ce masu, sai Allah ya sa kuma shi manajan darakta ɗin yana da bakar coat ɗinsa da shirt farafat, sai taɓa ya kusanto shi ya taɓa shirt ɗin da fatar jikinka da wannan shirt wanne ne fari? Sai aka tuntsiri da dariya. Ya ce babu fari, ku dai Allah ya muku wata kala, mu mai mana wata kala. Ya ce amma kalar ta mu tafi taku.
Ya ce bakin ya fi Allah ya baki dan kwalliya ne. Ya ce yanzu manajan darakta, idan ka ƙwayar idan ka inda an yi ta fari ba dan an daga wannan ɗan dugon bakin ba, ba sai a dinga maka wani kallon ba ana cewa wata dabba dabba ce. Ya ce gaskiyar ka. Ya ce ai ka gani sai aka yi shi inda kowa zai kallaci idan wani sai ga ɗan bakin ya ƙawata farin. Bakin kwalliya ne a cikin farin, in kai farin ne ma to dai wannan bakin shi kwalliya ne a gurin ka. Ya sake taɓa shi ya ce dubi gashin ka, inda yanzu Allah ya gashin nan naka game da fatar jikin ku, ya ce za ka yi kyau. Ya ce to kaga baki shine shi kwalliya ne, sai Allah ya san shi wanda kowa zai ga a kayan kowa baki kirin da mu da ku. Aka tuntsire da dariya. Da ya dawo yana gaya mana wannan magana, sai ya ce malam yake gaya mana, ya ce ko almajirai, sai ya ce baki Allah ya yi masa ya ɗaukaka shi a duniya gaba ɗaya. Ya ce Hajara 'yar Afirka ce, kowa ya sani, wanda Annabi Ibrahim bayan ya baro can ƙasashen Iraki ya taho ya zo nan Sham, ya taho a nan wajen Misir, hanya ya sa aka bashi ita. Labarin na taɓa yinsa a cikin tafsiri. Baka ce 'yar Afirka. Ya ce duk duniya ga baki ɗaya babu wani annabi wanda aka binne shi a gindin Kaba sai Hajara 'yar Afirka. Ya ce duk darajar annaba ba wanda ya samu wannan, tana nan yanzu a gindin Kaba, kuma nan za ta tashi ita ɗaya. Ya ce kuma yadda musulmai ke girmama Makka, ita ce ta farkon wacce ta fara raye wannan guraren. Wannan mata Hajara wanda Annabi Ibrahim ya ɗauko ta daga Sham da ɗanta ya taho, Allah ya ce zo su gina ɗaki, ya zo gurin, ya zo ya ajiye ta a dokar daji, babu kowa, ko tsuntsu babu, saboda babu ruwa a gurin. Mace ta gari, matar babban gida, matar zababbun mutane. Annabi Ibrahim ya juya bisa umarnin Allah, ya juya ya ce Hajara zan tafi, sai ku yi haƙuri da ke da ɗanki ɗan jariri. Ta ce to babu komai. Ya tafi, har ya tafi sai ta bi shi a baya tana gudu, tana Ibrahim, Ibrahim, sai ke waiwayo saboda tausayi da kuma umarnin Allah. Sai da ta riske shi, ta tadda shi, ta tsaye da shi, ta ce Ibrahim, wannan bakin daji a gurin wa za ka bar mu? Sai ce a gurin Allah, na bar ku a hannun Allah. Sai ta ce mun yadda, sai ta koma. Ta dawo ta zauna. Ai kun ga duk abubuwan da aka ita ce ta raye wannan gurin, har Jurhamawa suka zo wannan gurin daga can ƙasar Yaman. Ita ce farko. Shine kwanakin baya wasu mutane da aka zo ana wata magana, wannan magana mata da makamantansu, na ce a'a, Allah ya halicce mu maza masu daraja. Ar-rijalu
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض، بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا.
To Allah subhanahu wa ta'ala ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Qawwam, Qayyim. Allah ya ce su maza qawwam ne, masu kula ne da mata. In an ce Qayyim shi da mai kula, kamar a ce wani a ce nasin, wani maza nasin ko nas masu wajen masu jinya, masu kula da majinyata. An ce Qayyim ne, wani Qayyim ne mai kula da wani. To maza su ne masu kula da mata, da abin da suke ci, da suturarsu, da lafiyarsu, da gidan gurin zamansu, da sauransu da duka haƙoƙi na mata suna nan wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa.
Wannan abin da yasa nake wannan magana, zan watakila in mun zo gurin za mu ƙara bayani akai, amma dai abin da muke so mu faɗa cewa darajar mata da kuka gansu da su, musamman a zamani irin na yanzu, sun fi kowa shan wahala yanzu. Za mu yi magana insha Allah zuwa gaba. Amma Allah fa bai kaskanta su ba. Da yadda ake kiran, ake cewa human right, human right da ake cewa haƙƙin bil adama, to yadda mace matarka tana da yanci akan kai, kana da yanci akan ta, babu wani fifiko ka walakanta ta ko ta walakanta ka, babu. Ɗaya ne, in dan ba matar ba ka shiga uku, ita bayan ba dan kai ba ka shiga uku. Sannan in ka duba duk Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da numfashinsa na ƙarshe yake fita, cewa ka istausu bin nisa'i khaira, ku yi kyakkyawar mu'amala da mata, ku fa yi kyakkyawar mu'amala da mata, ku fa kula da mata, aka Annabi ya dinga faɗa, saboda ya san zamani irin na yanzu zai zo, za su yawa, shikenan za a wulakanta su. Allah ya faɗi darajar mata. Darajar mata in an bi a cikin tarihi, watakila maza ko ba su kai haka bane ma. Abin da nake nufi a nan, wannan ɗaki na Allah mace ce ta fara raya shi, mace ce ta samar da Maka gabaki ɗayanta. Ko da Jurhamawa da suka zo, sai da ta yi musu izinin sauka a gurin, ta yi musu izinin kafa bukkoki a gurin, ta yi musu izinin shan ruwan Zamzam, saboda ita mace Hajara ita ce wannan ta asasa wannan gurin, ita ce mu'assis. Sannan in kun ga darajar mata kenan. Sannan in kuka duba darajar mata a manzancin nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzo da shi, muka yarda ga baki ɗayanmu a duk duniya gaba ɗaya, wane ne ya fara imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ku gaya mun. Mace ce, Khadijatul Kubra mace ce. Sannan duk cikin Alkur'ani mai girma ga baki ɗaya, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Ali, Usman, ina surar su wanda aka ambaci sunan ɗaya daga cikinsu farkon sura? Amma Maryam fa, kun ga sai aka ce suratu Maryam, aka ce Maryam aka ambaci sunanta. Sannan duk a cikin Alkur'ani ina suratul Rijali? Sai wace? Sai suratul Nisa'i. Saboda haka mu girmama su, su girmama mu, a zauna lafiya, ba shikenan ba? Allah subhanahu wa ta'ala.
Ko yanzu ma matan ne.
Na eh?
Ko yanzu ma matan ne, ko ne yana ba mu labari.
Eh.
Malami.
Haka.
Shi ne shugaban duniya na waƙafi.
Yawa.
Yace duk duniya ba wanda suka fi yin waƙafi irin mata.
Irin mata.
Yanzu a Qatar akwai wata mata wanda take da marayu 15,000 take ciyarwa.
Maraya 15,000, to ka ji fa.
Abinda take dafa kullum buhu. Tana dafa buhu abinci 150.
To ka ji, kullum buhu 150 take dafawa.
Kullum.
A Qatar.
Kullum.
To kaga maza ba su haka.
Kuma za a kawo mata guduwa, ta ce kar kowa ya kawo mata guduwa. Duk tarihin da ya baki yake ba mu na waƙafi, mata suka
Duk mata sun fi yawa a duniya. Wannan haka yake. Ai mata in muka fara girga ayyukansu, hatta jihadi, hatta wannan ma wanda ya fara yin shahada, wasu malamai sun ce mace ce ta fara yin shahada duk ko da dai Ammar da Yasir, Yasir da matarsa Sumayya, wani sai Sumayya ce ta fara mutuwa, ta ce ku kashe ni kafin ku kashe mijina akan addinin Musulunci. Saboda haka mu girmama su, kuma mata ku girmama maza, sai a zauna lafiya. Muna magana ne akan Annabi Ibrahim lokacin da ya asasa wani ɗaki da shi da Ismaila, sai ya ce rabbana taqabbal minna, ya Ubangiji ka karɓa mana, innaka antas samiul alim. Yace Allah kai ne as-sami, kai ne as-sami, kai ne al-alim. Wannan na nuna mana duk annabawa ga baki ɗayansu babu wani annabi ko guda ɗaya wanda zaka labarin sa cikin Alkur'ani bai zamanto addu'a yake ba akan kowane irin abu. Amma mu fa yanzu sai muka ɗauki addu'a nan ba komai bace ba. A ganin ka dogaro da wane ya fiye maka ma dogaro da Allah subhanahu wa ta'ala. Dogaro da wane ya fiye maka dogaro da Allah subhanahu wa ta'ala. Wane me zai maka? Shi wani waye shi? A tafsirinmu na bara muka ce Annabi Suleiman alaihi salatu wassalamu, wanda Allah ya zaɓe shi ya sanar da shi sauti Da harshe na dukkanin dabbobi. Allah ya ce Annabi Suleiman ya gaji menene? Wa warisa Suleiman Dawud.
وورث سليمان داود.
Qala.
وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير، علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء، ذلك هو الفضل المبين.
Goma sauran minti, 10 sauran minti 10 ya manta.
وحشر
Sauran minti 10 za mu amsa tambayoyi. Duba agogo.
من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون.
Tabassama min qawliha.
فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
Allah ya ce wa warisa Sulaimanu Dawud. Qala ya ayyuhan nasu ullimna mantiqa at-tayr wa utina min kulli shay. Annabi Dawud da ɗansa Annabi Suleiman alaihi salam ya ce wa warisa Sulaimanu Dawud. Annabi Suleiman ya gaji babansa Annabi Dawud, da duk kenan gaba ɗayansu Allah ya sanar da su furci na tsuntsaye. Ƙarshe a cikin aya da malam ya karanta, hatta iza ata wadi nabda, can ƙarshe ya ce har ya je jejin tururuwa, jejin da tururuwa take tafiya, tururuwa ta ga Annabi Suleiman yana can sama, aljanu da mutane na tafiya, tunu da hayaƙi, ƙura na tashi, da dawaki da jakuna da alfadare da ko menene, ƙura na tashi. Tace maza ya ayyuhan nan fadkhulu masaki, tace maza maza ku gudu turuwa ku ce gidanku, saboda Suleiman kar ya kakkarya ku ya haɗa ba ku da shi da rundunarsa. Fata basama zahikan, Suleiman iya can sama ya ji wannan su ya na karanta da ni da lokacin da ni da Malam Adamu Girbo, wani soja ne Malam Adamu Girbo, mutumina ne, lokacin muna matasa nan a wannan legal ɗin nan mun zo muna karatu tare da shi, muke yin wa'azi. A lokacin wata ran mun je garin Kwankiyar muna wa'azi na dare, Malam Adamu Girbo yake cewa inda aka fara fitowa da telephone kenan, yace kar ku ɗauka wani abu ne, yace tsari ne aka tsara ma Annabi Sulaiman, ilmi ne na technology. Yana can cikin jirgin sama amma ya ji maganar tururuwa. Kun kai wannan cin ilmin technology na ku ya kai haka ne yanzu ku ji yaren tururuwa, ai ba za ku iya ji ba, ba za ku iya ji ba. To shi ina magana ne Annabi Sulaiman a zamaninsa, saboda yana jin sai wata tururuwa. Wannan ina magana ne kar mutum ya ce ya dogara da wani. Sai ya ce ai na ya ce tururuwa, an ce tururuwa, kowace tururuwa ƙwaya ɗaya ta dawa take ci ko ta alkama ko ta shinkafa a shekara guda. Sai Suleiman ya ce ku ɗauko tururuwa lafiya ya kusa a cin kwalba, ku sa mata ƙwayoyi guda biyu in gani ko za ta cinye su a shekara 2. Aka kawo aka sa, tana ci tana ci, sai da ta shekara 2 ta cinye guda ɗaya, saura ɗaya. Sai Annabi Sulaiman ya tuna ya ce ina turu wannan, ai kun ga shekara 2 ta yi. Suka ce ai lalle kuwa. Aka je aka ɗauko kwalba sai ga ƙwaya ɗaya ta ci.
Annabi Sulaimanu tunda yana jin sautin ta sai da lugarta da yarenta, sai ya tambaye ta, ya ce, "A an ce ƙwaya ɗaya kuke ci a shekara, yanzu gashi kina cin kwalba shekara 2 kina ci, kin cinye ƙwaya ɗaya." Ta ce, "Ƙwarai kuwa." Ya ce, "Me yasa?" Sai ta ce, "Saboda kai mutum ne, yanzu da kai na dogara, shi yasa na ci ƙwaya ɗaya. Na san kai mutum ne, zaka iya mancewa da ni, amma da ka banna a fili ƙwaya ɗaya zan ci, saboda Allah baya manta kowa." Ta ce, "Shi sa na ci ƙwaya ɗaya don in jira in ga in ka tuna ni to, in ko baka tuna ni ba na san zaka iya mancewa. Amma Allah inda ka banna a fili baka sa ni cikin kwalba ba," ta ce, "ƙwaya ɗaya nake ci a cikin shekara zan ci, Allah baya mantawa da kowa a duniya ga baki ɗaya." Ta sabu me kai ka dogaro da wani? Ga addu'a kullum annaba suna rabbana taqabbal minna, ba haka yake cewa ba? Yanzu watan Ramadana da ya zo shikenan abubuwan da suke damu sai mu kasa yin addu'a. Kamar yadda na faɗa, na yi muku magana na farko, karen wannan karen na wannan karen da aka rena, wanda Allah yake tambayan sai ya ce tambaye kai tambayi annabi Nuhu, tambaye shi wannan mutumin da ya rena wannan karen ya tofa masa yawo, ka ce masa ayu'ibu sin'ati aw sani. Saboda karkare na kanka, daga hannu ka kira Allah, ɗauki zuciyarka ta zama to alƙibla zuwa ga Allah, ka gaya ma Allah ko meye, Allah baya mantowa, la yadhillu wala yansa. Yawa bai yi wa Allah ba ai masa yawa balle a ce ya bace ko ya rafkanuwa ko ya rasa ko ya kasa ganewa. A'a, kai ma ka san haka. Wala yansa, bai ya manta komai daidai misƙalin zarratin bai manta kowa. Yanda yake karkaka raya Allah naka ne. Shi yasa kowanne annabi ya ce ya rab, ba haka ba suke cewa ba? Menene ma'anar ya rabbi? Me ma'anarsa? Ya Ubangiji na, ko ba haka ba? Kaga kenan Allah naka ne. Ya Ubangiji na, ya rabbi, ya Ubangiji na, Allah naka ne, naka ne, naka ne. Roke shi, ga ya masa dukkanin bukatunka. In ka gaya masa ya kallaci zuciyarka, ya ga da gaske kake yi, ka ɗauke shi shi ɗaya ka dogara da shi, to komai sai ya yi maka duk abin da zai baka buƙatar ka. Allah yakan ba wa kowa buƙatarsa, ba wai abin da yake so ba. Ba abin da yake so Allah yake baka ba, buƙatar ka wanda ya san lalle wanda ya ce buƙatar ka shi yake baka. Yanzu sai wani ya zo nan da farado, irin katon motar da ta sarakuna farado ɗin nan, zai wuce shi kenan, sai na gane kai Allah ya ba mu nema, ina ma zan samu wannan. To wallahi in ka kawo min ita ko sati ba zan iya riƙe ta ba. So nake amma ba buƙata ta ba ne, ayar gwab ina ita ce zan iya rikewa yanzu. In ba za ka yi riƙe gwab sai Allah baka keke da kyar kake buga masa iska, ko ya baka dan mashin ko dan makamantan su dai. Haka Allah yake. In ka kira shi Allah ya yana kallon ka, bai bacewa, bai ya mantuwa, ya san da kai. Saboda haka mu kira shi. Gashi annabawa duka gaba da kira suke da cewa ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi, ya rabbana, haka suke ta cewa. Kai ma kira shi da wannan suna, ka ce ya rabbi, ya Ubangiji na, da Hausa ya Ubangiji na. Na taɓa gaya muku wani bayarabe abokinmu ne, ya zo yake ce mai malam, ya ce ni ina roƙon Allah, ina addu'a, ina cewa Allah ka bani kuɗi, Allah baka son kuɗi ka bani, tunda kai baka so ne Allah ka bani, ni ina so. Shi ya ce haka yake ga ma Allah. Nace gaskiyarka. Nace Allah me zai da kuɗi? Gaya masa bayya son kuɗi, shi ya baka kuɗi. Gaya maka bayya son ɗa, ya baka ɗa. Gaya maka bai son mata, ya baka mata. Duk ko menene ga baya so Allah ba ruwansa, baya bai buƙata komai. Inna Allah huwar razzaqu dhul quwwati matin, shine ar-razzaq. Lokaci kashi to sai mu amsa ko tambaya biyu ko aka sai ina gani ya kamata mu tsaya nan kamar yadda suka nema cewar in mu iya tsayawa akan 10 daidai. In babu tambaya shi to shi kenan, sai gobe Allah ka karanta. Wa alaikum assalam. Na'am.
An cewa ya zo min shi ya same ni sai bayani ya karɓa, amma ga wayan da ya hannunka.
Eh, to ai wannan dama ka gani ya zo a cikin hadisi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa ce Allah yana karɓa wa mutum addu'a in dai ba addu'a da ya ta saban Allah ko ta yanke zumunci ba ce ba, ko ba haka ba? To amma abin da ake nufi da nan addu'an wacce ta alkhairi ita ce duk abin da ke da alkhairi wanda Allah ya sanya ka, ko ba haka ba? Misali yanzu Kafiri ne mutum, kafiri ne sai ya mutu, dan uwanka ne ko mahaifinka ne ko mane ne ko waye, kafiri ne, ka san kuma akan kafircin ya mutu, ai ba ka fare masa addu'a Allah ya gafarta masa, Allah ba zai karɓa ba. Zai ji addu'ar amma ba zai karɓa ba, saboda ya riga ya sa shi a wuta. Sai ya fasa ya fito da shi, zai yi ba. Hello. A'a, to wannan in mata misali mutane suna sallah sai gobara ta taso, da gobara ta taso, ko da sallar juma'a ne, in dai mutane sun san suna iya kashe gobara, su bar masallaci ta su kashe gobara ne. Sai su bar masallacin, su bar sallar, su yanke, kowa ce assalamu alaikum, a tafi a je kashe gobara. Sai a dawo daga baya, kowa in an natsu sai a dawo a yi sallah. Kun san abin da tuna ne, wani mutum da muna tare da shi a Kano, wani matashi ne dan siyasa, ba sai na faɗi sunansa ba, na san shi, matashi ne. Ya zo ya ɗaga ya fara sallah, abin nan a bakin shago ne haka, ya ce Allahu akbar, ya ɗora hannu ya fara karatu, sai ga ɗan majalisa zai wuce, yana ganin sai assalamu alaikum, ya bi shi da gudu. Da ya dawo muka ce masa kai kayi sabon Allah, ya ce a'a, ya ce Allah kowane lokaci Allah yana nan kuma yana tare da shi, shi ko wannan tafiyarsa zai yi. Ya ce shi sa da bi shi. To saboda ka gani akan in gobara ta taso, a'a to yanzu ba gobara ba, don Allah yanzu a ce kun tada sallah, kuna sallah sai kuka ji bindiga an haɓa guda uku, sai ku tsaya? Ba kowa sai kama gabansa ba? To ai wannan wajibi ne, sai ku gudu ku je ku taimaka wa dukiya, ku dawo ku yi sallah. In ma lokacin ta wuce sai ku rama, ba shikenan ba? Addini musulunci, ko gobara ko abin ambaliya ta ruwa da sauransu, duk malaman addini sun faɗi irin wani, babu komai. Da kace.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kasancewar babu tambaya, akwai sanarwa ne. Wata bayar Allah ne ta tsinci waya jiya. To shine yanzu ta kawo waya, ta ce duk inda wanda Allah ya sa ya jefar da wayan shi, sai ya zo ya yi bayani a bashi wayan shi, ko ya same ni ko ya samu kan wani balalo ko kuma.